Farra, littafi na 23. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Farra, littafi na 23. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda gyaɗa ma mami kai ta yi a hankali ta ce, "Amma dan ɗan kaɗan." Juyawa ta yi ta wuce bayi, mami na binta da idanuwa. Hips ɗinta sun ciko sun ƙara girma, ka ganta kamar ma ka ɗauke ta ka gudu, tsabagen kyawu da girma da ta ƙara. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Mai da kofan bayin ta yi ta rufe, sannan ta shiga cire kayan jikinta a hankali. Ya tsane fuska ta yi tare da rumtse idanuwanta da ƙarfi, ta ma kasa manta abin da Zain ɗin ya mata, kuma da zaran ta tuna sai maranta ya amsa. Tsugunawa ta yi da sauri tana wani kalan nishi kamar ma za ta haihu saboda yadda maranta ke ciwo. At the same time tana tuna yadda he was sucking boobs nata da ƙarfi, yana ja mata nipples ɗinta kamar ma zai katse. "Mami!" Ta kwala ma mami kira don ji ta yi maranta ya riƙe gam irin riƙe wannan da ya yi jiya a makaranta ta suma a cikin class nasu. Da wani kalan sauri mamin ta buɗe kofan bayi ta shigo. Ganin Farra tsugune a tsakiyar bayi, daga ita sai pant a jikinta, tana kuka sosai ta riƙe cikinta, ya sa mamin ta yi kanta da sauri ta ce, "Subhanallahi Farra, sannu, me kika gani?" Girgiza wa mami kai ta yi tana wani kalan kuka, ita kanta abun ya mata yawa, ta ce, "Mami, marana wallahi zai fashe. Mami, mami, na shiga uku, zan mutu, wayyo Allah na." Ko jiya ba ta yi kalan kukan da take yanzu ba. Mami kaman ba dakta ba ta ma ruɗe, riƙe ta kawai ta yi ta ce, "Bari babanki ya dawo daga masallaci mu kai ki asibiti ko?" Fitan abun da ta ji daga jikinta ya sa ta ji kuma shiru, ciwon ya tafi. A hankali ta ce, "Mami, ya daina." Kallon ta mami ta yi cike da damuwa ta ce, "Are you sure?" Gyaɗa mata kai kawai ta yi a hankali ta ce, "Eh." Murya can ƙasa mami ta ce, "To, je ki wanka." Sai yanzu nan ta ji kunya ma ya wani mamaye ta. Sakinta mami ta yi ta wuce ta fita, ita kuma ta miƙe ta je ta yi brush, sannan ta yi wanka da ruwa mai ɗan zafi sosai ta fito. Wani dogon riganta na atamfa ta gani mami ta ajiye mata, an mai ɗinkin airline. Shiryawa ta yi tsaf sannan ta saka kayanta, ta yi wani haske bau da ita. Idanunta sun yi lahu-lahu na ta sha kuka, sannan ta feffeshe turare. Bata san ma ba ta son ta kwanta ta fara tunanin shi, ba ta son ta kwanta ta fara tunanin shi, kuma da zaran ta yi wannan tunanin to ta lura shine ma ke ƙara mata ciwo. Hakan yasa ta sake saka slippers ta fito. Kalaban kanta yana lilo, ta yi wani kalan kyau duk da babu komi akan fuskanta. Ɗakin mami ta shiga, ganin bata cike sa ta fita ta yi stairs. Daidai ya Zain ɗin na hawowa stairs ɗin, shi ma yana wani kalan mugun faɗuwa gabansa yake yi, yana ganinta gabansa ya ƙara bugawa. Ita ma faɗuwa gabanta ya dum dum. Gabanta ya wani mummunan faɗuwa tun daga kan yatsun ƙafafuwanta har zuwa ƙwayan kanta. Yau ya yi mata wani irin zir yana vibrating da ya sa ma bata san lokacin da ta saka hannuwanta ta kama ƙarfen gefen stairs ta riƙe gam ba tare da ta rantse idanuwanta da ƙarfi. Jikinta na mata wani kalan abun da ba za ta iya ma faɗin menene shi ba. She is fighting kar tunanin abubuwan da ya mata jiya ya yi flashing a face nata, amma ta kasa komi, dawo mata ya shiga yi sabo. "How are you feeling?" Zaƙaƙƙiyar muryar Zain ɗin ya daki kunnuwanta, ƙamshin turaren da yake yi na ratsa hancinta da yasa ta sake sake benin ta shiga dukawa za ta tsuguna a hankali a wajen. Da sauri Zain ɗin da ke kallon ta ya kai hannuwan shi biyu zai kama ta. Wani kalan komawa baya ta yi da sauri ba tare da ta kalle shi ba, cikin muryar yara ta ce, "Kada ka taɓa ni." Can ya tsaya yana kallon hannayen shi biyu da ya miƙa zai taro ta. Sannan yana kallon yadda ta tsuguna ta ɗan riƙe cikinta tana yatsine fuska, har ma lokacin idanuwanta bata bari sun haɗu da nashi ba. Tun daga kalaban kanta da suka zubo har bayanta ‘yan ƙanana ya bi da kallo zuwa farin fuskan da yanda idanuwanta suka yi lahu-lahu, ta ci kuka da yanda ma ta yi fayau. Looking very very sick. Ga lips ɗinta sun yi pink sosai. Dan yatsine fuska yayi ya juya a hankali ya shiga sauka daga stairs ɗin zuwa ƙasa. Dad da ke zaune akan dogon kujera a falo yana riƙe da littafin azkar da glasses a idanuwan shi. Ganin Zain ɗin zai fito ya ce, "Come." Ganin Zain ɗin zai fita ya ce, "Come back here, Mr. Zain." Dan juyawa ya kalle shi sannan ya dawo ciki yana neman kujera zai zauna. A hankali Dad ɗin ya maida littafin hannun shi ya rufe, ya ɗago kan shi ya kalli Farra da har a lokacin take a tsugune a wajen ya ce, "Daughter na, A hankali ta ɗago kanta ta kalli Dad. Gyaɗa mai kai kawai ta yi a hankali, sannan ta tashi tsaye tana mamakin abin da ya same ta. Sai ka ce ya Zain ɗin ya mata asiri ne ko magani. Saukowa ta shiga a hankali daga nan stairs ɗin ta tsaya ba tare da ta kalli inda Zain ɗin yake ba, ta ce, "Abba, ina kwana?" Murmushi yayi yana kallon ta ya ce, "Kin tashi lafiya, 'yar autana? Ya jikin naki?" A hankali ta ce, "Alhamdulillah. Abba, ina mami?" Dan murmushi ya ce, "Diyar mami tana kicin." Hanyar kicin ta yi, haka nan Zain ɗin samun kanshi yayi da satan kallonta. Is she like this toward him saboda abin da ya mata ne? Should he tell her sorry cewa mistake ne, bai ma san yayi ba dan ma baya a cikin hayyacin shi? Ya tambayi kanshi, dan ma idan yana cikin hayyacin shi ba zai yi da karaman yarinya yar ƙauye irin ta yadda ya kalle ta ba. Ya tsine fuska kawai yayi kafin nan ya taɓe baki, irin ko a jikin shi ɗin nan abun bai dame shi ba. Ganin ta a kicin ya sa mami ta ce, "Oya, koma falo ki zauna da babanki, na gama komi, yanzu nan zan zo mu yi breakfast. Ke da ba ke jure tsayewa, wuce ki je ki jira ni, bana son zaman ki a nan." Kamar za ta yi kuka ta juya ta fita a hankali. Ganin ta yasa Dad ɗin da ya ji mami na koro ta ya ce, "Zo ki zauna a nan. Baki san mara lafiya baya aiki ba?" A hankali ta karasa kusa da Dad ta zauna kusa da shi ta yi shiru, ko da wasa ta ki kallon inda Zain ɗin yake. Sai da mamin ta gama jera komi a dining sannan ta ce, "To taho ai breakfast a tare." Murmushi sosai Daddy yayi, ya shafa kan Farra ya ce, "Ina so idan kika yi aure ki zama kamar maminki. Duk kuɗin mijinki kada ki yarda ki bar 'yan aiki suna miki girki a gidan nan kaf ɗin shi. Mami ce kaɗai matana da nake da shi wanda nake cin abincinta. That's why she is my sunshine." Hararan shi mamin ta yi tana ja mai kujera ta ce, "Ka fara ko?" Zama duka suka yi, mami ta zuba ma kowa abinci har da ma Zain da ya shiru kamar ma baya ɗakin. Bini bini daga mami har mahaifin nashi na satan kallon su, karan kansu mamakin fitsara da rashin kunyan ɗansu suke. Sun gan shi da mace amma ko a jikin shi, irin ya dinga jin nauyin su ɗin nan ko ya dinga ɓoyewa kamar ma bai yi wani abu ba ɗin nan, duk wannan babu ruwan shi. Tea kawai Farra ta iya sha sannan ta tashi ta kalli Dad da mami da ke kallon ta ce, "Mami, zan je na kwanta, an jima zan ci." Mami za ta yi magana Dad ya ce, "Na san ki mami, mamin yara. Idan ma ba sa da lafiya ba sa iya cin abinci ko doctors ɗin nan ma ko? Je ki kwanta abinki, an jima ko ma me kike so tell me, zan sa dafa miki shi." Washe baki ta yi, mami ta harare ta ya ce, "Rufa min baki a wajen nan." Wani kalan cutie smile ta yi da sauri Zain ɗin da sauri da ya saci kallonta ya ɗauke kai. "She has the most whitest teeth and the best of smile," ya faɗi haka a ran shi. Wucewa sama ta yi da sauri ta hau kan gadonta. Wuraren ƙarfe 11 mami ta shiga ɗakin da iPad ɗinta a hannu. Ganin Farra zaune da littafi a hannunta yasa ta miƙa mata waya ta ce, "Gashi ƙawarki ta kira, suna gate, je ki shigo da ita." Wani kalan tashi ta yi da sauri daga gadon kamar ma ba ita ne mara lafiya ba. Ta karɓi wayan tana kallon mami ta ce, "Mimi ta zo gidanmu?" Kafin mami ta yi mata magana har ta fice daga ɗakin. Da gudu ta yi ƙasa, mami ta biyo ta a baya ta ce, "Sai kin faɗi ko kike gudu?" Bude ƙofa ta yi ta fita tsakiyar gida daidai lokacin motan suna dannowa cikin gidan. Da wani kalan gudu Farra ta kwasa tana tsananin murna. This is the first time Mimi ke zuwa gidansu. Ita ma Mimi kafin su gama parking ta buɗe mota ta fita da sauri. Iris ta faɗi. Da gudu ta yi wajen Farra ta ce, "Oyoyo my fairy, oyoyo my sick sick." Washe baki Farra ta yi cike da murna, suna wani kallon kallon juna tukun suka rungumi juna, tsantsan murna ne ya bayyana a kan fuskarsu. A hankali ya buɗe driver door ya fita, yana sanye ne da jumper na farin yadi mai bala'in kyau da wani kalan haske. Idanuwansa ya saka wani baƙin glass. Mai da kofan ya yi rufe sannan ya jingina da motar tare da folding hannuwansa a ƙirji yana kallon su. Tun daga kan gashinta da ke lilo da dimples ɗin nata da fararen haƙoranta da kumburarrun idanuwanta yake kallo. Ji ta a jikinta ana kallon ta yasa ta tsaya cak tare da sakin Mimi. A hankali ta ɗan juya. Ganin ya Habib ɗinsu a tsaye a gaban mota ya ci fararen kaya yasa ta ji gabanta yana ɗan faɗuwa. A kunyace ta sunnar da kanta ƙasa tana wasa da yatsunta, ta ma rasa ma me za ta ce ma. Mimi da ke kallonta ta ce, "Dan kin ga ya Habib shine kike jin kunya haka?" Maƙe ma Mimi kafaɗa ta yi sannan a hankali ta ce, "Ina kwana?" Kaman ba zai amsa ba, a hankali ya ce, "Ya jiki?" Ɗan ɗago kanta ta yi ta ɗan kalle shi sannan da sauri ta kau da kai ta ce, "Lafiya lau, na gode." Mimi ta kalle shi ta ce, "Ya Habib, mu je mu gaida mami da Abba ko Farra?" Gyaɗa musu kai Farra ta yi tana ɗan murmushi ta ce, "Eh, bari ma na je na gaya ma mami."
Ta juya da sauri ta yi plan nasu, ita kuma Mimi na fama da ya Habib. Farra bata wani jima ba ta fito har ma wajen ta zo, sannan ta ɗan saci kallon Habib ɗin a hankali ta ce, "Mami ta ce ku shigo." Wani kalan tsalle Mimi ta ce, "Yauwa." Hannu Farra Mimi ta kama suka yi gaba a hankali, ya Habib ya biyo bayan su. Hakanan ya ji yana jin kunyan falon suka shiga. Mimi na da son mutane, wajen Mami ta je ta rungume ta ta ce, "Mami, good morning." Murmushi sosai mamin ta ce, "Sannu da zuwa, Mimin Farra. Ya makaranta?" Ganin ya Habib na shirin zama a ƙasa ya sa mami ta ce, "Get up, son. Ka zauna akan kujera don Allah." A kunyace ya zauna akan kujera kan shi a ƙasa ya ce, "Ina yini, mami?" Murmushi mami sosai ta yi ta ce, "Lafiya lau." Daidai lokacin Abba na saukowa daga sama, Mimi ta ce, "Abba, good morning." Cike da fara'a da ya ce, "Yau ɗiyata ta zo gaida ni ne ko gaida Farra?" Cike da murmushi Mimi ta ce, "Abba, ai kai lafiyanka kalau, Farra na zo gaidawa." Dariya aka yi daidai Abba ya ƙaraso cikin falo, hakan ya sa har ma ƙasa ya Habib ya tsuguna ya ce, "Ina kwana, Abba?" Dukawa Daddy ya yi ya ɗago shi yana murmushi, ganin natsuwan yaron ya ce, "You don't have to do that, my son. We are family now. Zauna, zauna." Ya zaunar da shi sannan ya zauna kusa da shi ya kalli Farra ya ce, "Je ki kira min yayanki a ɓangaren shi." Ko babu komai ya ga natsuwan Habib, zai so ma Zain ɗin ya zama abokin shi ko ya koyi abubuwa, don kuwa ya shiga yi ma Habib ɗin ‘yan tambayoyi. Mami da Mimi suka tafi kicin don ka abubuwan sha da taɓawa. A hankali take tafiya zuwa side ɗin yayan Zaid ɗin, ko kaɗan ba ta son ta shiga, bodyguard ɗin shi za ta faɗa ma su je su gaya mai ana kiran shi. Ganin babu kowa a gaban falon nashi yasa ta ji gabanta ya faɗi ras. A hankali ta saka hannu ta yi knocking kofan tana ɗan yatsi ne fuska amma shiru. Ajiyan zuciya ta sauke ta murɗa hannuwan ƙofa ta buɗe ta shiga. Babu kowa a falo sai kamshin nan nashi da ya daki hancinta da kuma sanyin AC kamar ma ya kunna fridge, sai TV da ke aiki. Tana shigowa ta yi ta mai da kofan ta rufe tana kalle-kalle. Ɗakin shi ya mafi na mami kyau, komi tun daga kan irin su furnitures, irin su designers, abubuwa dai da dama haka na ɗakin shi daban ne. Bata taɓa shigowa side ɗin shi ba sai yau. Bakinta ta ɗan buɗe tana tsaye daga nan gaban ƙofa ta ce, "Ya Zain?" Jin shiru ya sa a hankali ta ɗaga kafanta ta fara tafiya. Wani ƙofan ɗaki a nan falo ta hango a buɗe, hakan ya sa ta yi wajen gaban ƙofan ta saka kanta a hankali ta leƙa kamar ma ana ingiza ta ta leƙa. Zain ta gani kan kujeran da ke ɗakin babu riga a jikin shi, Laila zaune kan cinyan shi baki ɗaya, wannan karan babu kaya a jikinta, har pant ma babu, hannayensu biyu duka kan nonuwanta yana wani kalan murje su da hannuwa kamar zai cire mata su. Laila na wani kalan kuka, "Wayyo Zain, don't stop, don't stop, don't stop, dan Allah ka ci ni Zain, kar ka bari, wayyo Allah." Wani ihu ta yi ta ji ya zo mata ganin mace da namiji na ba kaya a jikinsu ana jan nonuwa kamar ma za a cire su daga ƙirji. Da wani kalan sauri ta ɗaura duka hannayenta kan bakinta ta hana kanta ihun tare da kulle idanuwanta gamgam tana numfashi sama-sama kamar zuciyanta zai fashe, jikinta na ɓari ta ko'ina tana ƙara jin yadda Laila ke son batu tana numfarfashi. Shi ma Zain ɗin na nishi da sauri-sauri ba tare da ta buɗe idanuwanta ba. A zabure ta yi baya za ta juya ta fitar da ɗakin without making any sound, tunda dai ba su san ma da zuwanta ba. Bata ankara ba flower vase da ke gefen ɗakin ta karo da shi ya wani faɗi a ƙasa ya tarwatse, ji kake ratsatsatsau. Tsugunawa ta duk da ta duburburce duka hannayenta kan kunnuwanta ta danne tana wani irin nishi sama-sama kamar ma mai asma. Wani kalan ture Laila Zain ɗin ya tashi daga shi sai wata 'yar makiran boxer na Givenchy Black a jikin shi. Gaban boxer ya tashi kamar ma jariri aka ya saka a wajen ya fito gaban ɗakin ganin Farra tsugune ta ɗaura hannayenta akan kunne ta runtse idanuwanta gam, jikinta ko ina na rawa ya sa ya ɗan ja tsaki dan ya tabbatar ta gansu. A kufule ce, "Uban me kika zo a side ɗina? A gidanku mamanki bata koya miki yadda ake knocking ɗaki kafin a shiga ba?" Zain yi magana ran shi a ɓace yana kallon ta dan ma faɗan da daɗin da mami ma ke mishi ma yasa kowa kowa ma haushin shi yake ji. Wani abu Farra ta ji ya tsaya mata a wuya da ita kanta bata san meye ba. Zara hannayenta ta yi daga kan kunninta sannan ta miƙe tsaye a hankali ba tare da ta kalle shi ba ta wuce za ta tafi. A tsawace daka mata tsawa. "Ke, ba da ke nake magana ba?" Wani kalan daɗi ne ya kashe Laila da ke tsaye bayan shi ta ce, "Gwara dai kamata haka. Yarinya ta zo ta samu wuri tana nema ma ta take ka kai da gidanku."
Ƙazamiya kawai, 'yar ƙauyen ƙayayau. Wani kalan juyawa Farra ta yi kamar ma an juyo da ita, ta zuba ma Laila wani kalan mugun kallo cikin ƙonewar zuciya ta ce, "Kika kira ni ƙazamiya?" Da sauri Laila ta ce, "Eh, an kira ki ɗin, me zaki?" Wani kalan murmushi Farra ta yi tare da girgiza kai ta ce, "Na ji ni ƙazama ce, amma kin san abin da tafi ƙazanta zama ƙazanta shine mace ta dawo kamar karya tana biyo namiji har ɗakin shi saboda a taɓa mata nono." Ta yi magana tana mai kai hannuwanta kan bakinta da sauri, tana mamakin yadda ta yi magana don abun ya ma mata bambara kwai. Wani kalan dariya Zain ɗin ya ji ya zo mai, da sauri ya haɗe ɗan expression na Farra is a killer. Kana ganin yadda maganan ya fito daga bakinta ka san ba bata saba ba. Ƙoƙarin bangaje Zain ɗin Laila ta yi a zuciye ta ce, "Dan ubanki, ni 'yar ƙauyen nan ke ma rashin kunya haka? Har ma kin samu wurin da zaki buɗe baki ki min rashin kunya? Dan uwarki. Wannan daƙiƙiyan yarinya da turanci ma bata iya ba, wallahi yau sai na yi miki ɗan bura uban duka." Za ta wuce Zain ya wani irin hankaɗa ta cikin ɗaki ya ce, "Stay inside, madam." Tare da rufo kofan ya juya ya kalli Farra da ke tsaye a wajen. Ita ma kallon shi ta yi ranta ɓaci kamar ma ta rufe shi da duka take ji, kirjinta na wani irin kalan bugawa. A hankali ya shiga takowa tana kallon shi ya taho. Tsayawa ya dab da ita yana kallon ta, wani kalan ijiyan zuciya ta sauke za ta ɗauke kanta ya kai hannun shi ya kama haɓarta. Hakan yasa ta kalle shi kamar ma yadda yake wani irin kallon ta kamar tsohon maye. Cikin wata kalan murya wanda daga shi sai ita za su iya ji ya ce, "Kina kishi ne saboda na taɓa miki nonuwa na kuma sha na ƙoshi, sannan na zo ina taɓa ma wannan ita ma nono?" Wani kalan yar Farra ta ji za ta fisge kanta. Ya wani kalan damƙo ta da ƙarfi yana riƙe ta a waist. Murya can ƙasan maƙoshi ya kai bakin shi saitin kunnen ta ce, "In bar nata na taɓa naki, since they are bigger, better and so so bouncy." Ya kai hannuwan shi zai taɓa mata nono cike da tsantsan iskanci irin na tantiran 'yan nan 'yan tasha ɗin nan. Wani kalan buge hannuwan shi ta yi da bala'in ƙarfi, sannan cike da dakewa ta juya za ta yi facing nashi. Ta nuna shi da yatsa ta ce, "Zain." Yadda ta kira shi sai da gaban shi ya faɗi, hakan ya sa ya tsaya cak yana kallon yatsanta da take pointing a face nashi. Cikin fushi sosai Farra ta ce, "Tun da kai ɗan iska ne, baka da natsuwa, babban banza ne kai, bari ka ji na gaya maka, duk iskancin da za ka yi ka kai shi can kai, kada ka kuskura ka ce za ka yi da ni, na fi ƙarfinka, na fi ƙarfinka. You are 26 amma ni ke da 19, na fi ka hankali. For you to think I'm a jealous show how little mind and brain ɗinka ke aiki, don haka ma ka kiyaye ni, in ba haka ba I will so mess with you, Mr. Zain." Ta juya fu kirjinta kamar ma zai fito ta wuce za ta fita, sai da ta kai gaban ɗaki sannan ta tsaya cak ta ce, "After today, duk ran da na ƙara ganinka da wata wallahi sai na gaya ma dad, kuma ka zo ana kiranka, stupid irresponsible boy kawai." Ta buɗe ƙofa ta fice daga ɗakin nashi da sauri, ranta a bala'in ɓace. Kaman ta zane Zain take ji tsabagen yadda take jin haushin shi kamar ta buge shi. Da kuma haushin abun da ya gaya mata wai tana jin kunya, wai tana kishi. Sai da ma ta tsaya gaban ɗakin ta dafe ƙirjinta da duka hannayenta biyu tana ta numfashi sama-sama, jin za ta sume, tana mai rashin kunya tana tsoro. Ta mai rashin kunya tana tsoro kada ya mare ta ko ya dake ta. Ta daɗe dai haka sannan ta wuce ta flat ɗinsu tana daidaita fuskanta akan kada kowa ya fahimci cewa wani abu ya faru a cikin lamuranta. Ya kai a lalace mintuna 5 tsaye a wajen kamar ma an dasa shi, maganganun Farra na mai yawo a ƙwaƙwalwa. Tun da yake a duka rayuwar shi babu macen da ta taɓa masa irin reni ko ta kalli tsabagen idanuwansa ta gaya masa magana haka ko kuma ta nuna mai yatsa sai Farra. Wannan 'yar ƙaramar Fulani village girl ɗin nan da ya sa ma dad ya adopting, suka taimaka aka cire ta daga hannun uncle nata da suke ƙoƙarin kashe ta. Suka kawo ta nan suka bata all the luxury of life. Abin da ya mafi komi mai ciwo shine ta gaya ta gama masa rashin kunya tsaf ta fice, bai iya ce mata uffan ba. Kamar ma an ɗaure masa bakinsa, kamar an rirriƙe shi. Nayi. Bai haifi macen da ta isa.
Ba a haifi macen da ta isa ta tafi ƙarfin Zain ganuwa ba, wallahi ba a yi ta bane kawai. Kuma he will show this girl she is nothing but a small ant da zai iya crushing at any time. Bude ɗakin da Laila ke ciki yayi ya koma, ko kallonta bai ce, "Get out of my room." Sannan ya ɗauki jallabiya da ke kan kujera ya saka, ya saka slippers ya fita, tana kallon shi cike da mamaki. Side ɗin su yayi a hankali ya buɗe ƙofa yana kallon mutanen ɗaki. Ganin shi yasa Dad ɗin ya ce, "Zain, come, come." Ya kalli ya Habib da ke kallon Zain ɗin shi ma ya ce, "Habib, meet my son Zain. Zain, ga Habib, yayan Mimi ne, ƙawar ƙanwarka." Dan murmushin yaƙe Zain ɗin ya karɓi hannuwan da Habib ɗin ke miƙa mai sannan ya zauna. A natse Habib ya ce, "I'm Habib Muktar, Maryam's brother. Na kawo ta ta gaida Farra shine suka saka na shigo. I meet with your mom and dad, the are the nicest." Dan murmushi Zain ɗin yayi ya ce, "Thanks." A hankali Habib ya ce, "What did you study?" Murmushi Dad ɗin yayi ganin Habib na jan shi da hira, ya ɗauki magazine yana dubawa abin shi kamar ma baya jin ma me yake faɗa. A hankali Zain ya ce, "Business administration." Murmushi Habib ɗin yayi ya ce, "That's nice." Murya can ƙasa Zain ɗin ya ce, "Kai fa?" Dan murmushi yayi ya ce, "International relation na yi a Saudiya. A can muke zama. I am basically here for 3 years assignment. Shi yasa ma muka dawo nan. My dad is a doctor just like mommy." Gyaɗa mai kai Zain ɗin yayi yana ɗan murmushi yaƙe yana kallon sama da yake jin muryan Farra da Mimi a sama. Muryanta sai zaƙi kamar ma na mayu. Ko lura da yadda ma yake kallon sama ma Habib ɗin bai yi ba. Tashi yayi ya ce, "Bari na je, Allah ya ƙara sauƙi." Tashi da ya shi ma ya saka hannuwan shi aljihu jallabiyan jikin shi, wraps na 'yan dubu dubu guda uku ya ciro ya ba ma Habib. A kunyace ya Habib ɗin ya ce, "Please Dad, ka bar shi dan Allah." Ya yi magana yana sauri ya fita a kunyace. Dan dariyan manya Dad ɗin ya sannan ya kalli Zain da ke tsaye ya ce, "Wuce mu je mu raka shi." Fita suka yi har mota suka raka Habib ya shiga, aka buɗe mai gate ya fice. Aka mai da gate aka rufe. Dad ya juyo ya kalli Zain ya ce, "Kaga haka ake son yara su zama kamilai natsatsu. Make sure you form friendship da Habib, sannan ka wuce ka je ko ma menene zaka ma gemun nan naka kamar ya dawo like normal human beings." Gemu wato baƙi, black color. Dad ya yi magana yana kallon shi kamar ma yadda Zain ɗin ke kallon shi. Sannan ya juya zai tafi, kamar daga sama Zain ya ce, "Dad." Tsayawa cak Alhaji yayi, ya so ya share shi amma haka nan ji yayi ya kasa yayi hakan. To, duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.